A wannan rana ma mun kawo ziyara asibitin Nasarawa. Asibitin Nasarawa yana ɗaya daga cikin manya-manyan asibitoci na gwamnatin jihar Kano, kuma yana ɗaya daga cikin asibitoci wanda suke da tarihi mai girma. A kullum yana ɗaukan dubban marasa lafiya, musamman mata masu juna biyu da ƙananan yara da tsofaffi. Wannan ziyara da muka kawo tana da nasaba da taɓarɓarewar harkar kiwon lafiya a jihar Kano. Kafin mu zo, muna da labari kuma muna da masaniya irin lalata aiki da abubuwa masu muhimmai da aka yi a asibitocinmu, ba ma asibitin Nasarawa ba. Amma saboda asibiti ne wanda a yanzu ma an ɗaga shi ya zama ɗaya daga cikin teaching hospitals da ake da su, to dole ne a bashi muhimmanci. Wannan asibiti ya lalace lalacewar da idan ma mutum bai san me yake yi ba, to ba zai iya yin komai a kai ba. Gadaje babu, ƙazanta ta yi yawa, babu magani. A baya mun sani ko da ba a ba wa mutane kyauta ba, akan rage musu farashi yadda talakawa za su samu masu saya. Wannan asibiti babu wannan. A yadda muka san tsaftar wannan asibiti a baya, yau na zo na gani ƙazantar da take ciki, kuma na yi Allah wadai da abin da na gani. Duk inda na zagaya a yau, na zagaya kuma cikin farin ciki, amma a gaskiya zan fita daga wannan asibiti da baƙin ciki a zuciyata. Ban ji daɗin yanayin da na ga asibitin Nasarawa ba. Kuma ina kira ga su shugabannin da muka ɗora da haƙƙi, ko dai su sake dan su jajirce, su tabbatar sun yi abin da ya kamata na gyaran wannan asibiti, ko kuma su ba mu waje mu mu zo mu yi da kanmu, kuma mu sallame su su tafi su nasu guri, mu ma mu ci gaba da aiki. Amma ba za mu yadda ba mu ba ku aiki bisa amana kuma ku zo kuna wasa da wannan aiki. Gwamnatin jihar Kano a yanzu ba ta yadda da wannan. Kuna kallo abin da ya fara Hasiya Bayero. Kwana ake ana aiki, sai da muka tabbatar mun kwato wannan asibiti, muka tabbatar mun gyara shi, mun sa na'urorin da ya kamata, kuma muka ba da umarnin a saka likitoci da masu jinyar yara, aka ɗiba aka sa. Yau alhamdulillahi kowa yana yabawa da wannan abu, kuma har ma ta kai a yanzu asibitin Hasiya Bayero, duk da likitocin da muka sa masu yawa wanda ake shifting, masu aikin safe na yi, masu aikin yamma na yi, masu kwana suna yi. Amma a halin ma da muke ciki yanzu, wannan asibitin ya cika. Mu cika da yi murna muke yi, domin ya nuna cewa al'umma sun karɓa. Abin da muke shawara shine wannan asibiti na Nasarawa shi ma mu inganta shi, mu gyara shi, mu ƙara ware wani ɓangare wanda shi ma zai zamanto na yara ne ƙanana kamar yadda muka yi a Hasiya Bayero. Abu na biyu da muke so kuma muka yi wa al'umma alkawari shine ɗaukan nauyin mata masu haihuwa. Mun yi wannan alkawari. Muna so mu ga wannan ɓangare na maternity an gyara shi, an samar musu gadaje.
Katifu, pillows, baby duk abin da ya kamata a samu na yadda mata in sun zo haihuwa za su samu sauƙi, shi ne abin da muke so. Amma yadda na shigo na gani yanzu, ban ji daɗi ba. Ga mutane nan an yi musu operation, suna kukan babu likitoci. Me dalilin